ومن برسول الله لم يخش المدى تولى رسول الله أمري فلم يزل.
Wata ran da za mu tafi Madina, shehi a gidan wani mai an tsaya za a sha mai, ya ce to jama'a ina son muku nasiha, kun ga inda za mu dosa ko? To kowa ya cire takalminsa ya saka cikin jakarsa ya rufe. Haka aka yi. Har muka gama sati biyun nan ba wanda ya sa takalmi. To kuma dan in nuna al'amura yadda suke, to sai muka je wata shekara kuma a lokacin ni ba a ma je da ni ba. To aka ce sai akwai lokacin hunturun zafi, zafi matsananci. Shehi ya ce to yanzu kaga akwai uzuri ga wanda duk yake so ya sa takalminsa in an fita, ya saka takalminsa, ba wani abu. To duk ta'azimi ne ga annabi. Amma in ka doso inda masallacin nan yake aka cire takalmi ko? Ka cire takalminka. Saboda girmama annabi. Ka ga ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam. Shi mashhadin nan gurin daban fa yake da duniya gaba ɗaya. Ko an yi taro da ya kai yawan wannan, to mutanen a ina suke? Duk nahiyar duniya fa lungu da saƙo na duniya akwai wakilansu a gurin nan. Kowanne zuwa yake don su zo su samu albarka. Yanzu sun rasa inda za su. Wannan abin da ake sawa a ce ba za ka shiga kaza ba sai lo. To inda babu wannan tasirihin ya za a yi ma kenan? A gurin ba zai shigo ba. Isa an dubi ta wani ɓangaren sai a ga buwayar annabin ce ta kai ga haka. A ce yanzu duk wannan kangiyar da suke da a cire ta, billahi lazi sai an kashe wani wajen shiga. Sai an kashe wani. A yanzu ma ya aka cika. Layi daga nan sai kai Mandawari. Na kowa ya kawo takardarsa an izini yanzu zan shiga raula. Malam. Haka yake. A da ne da shi malam. A ce yanzu duk abu buɗe gurin duk sallah fa yanzu masallacin nan daga bangonsa na gaba zuwa nan masa ya cika. Duk sallah kuma mutum 1,500,000 yake ci. Wannan mazhabar tasu ma da ake cewa kakkai sallah gaban liman an rushe ta yanzu. Yanzu a gaban liman din an fi mutum 100,000 yanzu. Haka ne. Wannan darajar manzo Allah ce malam. Zamani yana goge sunayen waɗansu ina ƙara tabbatar da sunan annabi. Shi ya fi ƙarfin wannan zamani ya goge ko su ɗara ɗaya a cikin darajarsa. Alayhi salatu wassalam. To mu je.
وحكى مالك ذلك عن جعفر بن محمد.
Maliku ya hakaito wannan daga Jafaru dan Muhammadin.
وقال مصعب بن عبد الله.
Mus'ab dan Abdullahi ya ce,
كان مالك بن أنس إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ.
Maliku dan Anas ya kasance idan zai faɗi hadisin annabi sai a ga yayi alula,
وتهيأ.
sai a ga ya shirya,
ولبس ثيابه.
sai isa kaya masu kyau,
ثم يحدث.
sannan sai kuma ya fara hadisin annabi. Yanzu wanda zai haka, mala ina kake ganin zai zo zancen annabi kuma ya shiga labarin waɗansu? Ai iya abin da aka zo yi ɗin nan nan za a tsaya.
قال مصعب.
Mus'ab ya ce,
فسئل عن ذلك.
an aka tambayi Imamu Maliku kan haka,
فقال إنه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ya ce ba ku san zancen manzon Allah ba ne? Ai dole sai an yi haka.
قال مطرف.
Muɗarrifu ya ce,
كان إذا أتى الناس مالكا خرجت إليهم الجارية.
idan mutane suka zo gurin Imamu Maliku farko sai a aiko ku yanga gare su.
وتقول لهم يقول لكم الشيخ تريدون الحديث أو المسائل؟
Sai ta Sai ta ce da su gurin shehu kuka zo, gurin imami kuka zo? Eh eh. Turiduna alhadisa? Hadisin annabi za a biya muku? Awul masaila ko fatawoyi kuka zo da su? Fatawa kuka zo a yi muku ko hadisi za a biya muku?
فإن قالوا مسائل خرج إليهم.
Idan suka ce a'a, fatawoyi ne da mu, tambayoyi ne muka zo da su gurin imami ya amsa mana, sai ya fito ya zo ya same su.
وإن قالوا الحديث.
Idan suka ce a'a, hadisin annabi muka zo za mu ja i gaya mana, i fassara mana, ya mana bayani akan maganar shugaba.
دخل مغتسله واغتسل وتطيب ولبس ثيابا جددا.
To Sai ya ce da su, sai ya ce su zauna su jira, sai a kai ruwa. In aka kai masa ruwa banɗaki sai i wanka. In ya fito sai isa sababbin kaya, ba za a sa tsofaffi ba, ba a sa tsofaffi. Sai ya sa sababbin kayan samala. Sai kuma ya ce a kawo turare, sai a kawo turare mai tsada sai ya saka. Idan aka kawo turaren ya saka, sai kuma labisa sajahu, sai ya ɗauko wannan alkyabba sai ya sa ta.
ولبس ساجه وتأمم ووضع على رأسه رداءه.
Sannan kuma sai ya rawani, sai kuma ya ɗauko wani mayafin mai kyau sai ya kuma lulluɓawa a kansa.
وتلقى له منصة.
Sai kuma a ɗauko karaga irin wadda sarki yake zama ana fadanci, sai a sa masa ita. In ya zo ya zauna a kai, ko kuma sai kujera a ƙasa, saboda zancen annabi zai gaya muku.
فيخرج فيجلس عليها.
Sai ya fito sai ya zauna a kan wannan karagar.
وعليه الخشوع.
Ya shiru ya rinƙufa.
ولا يزال يبخر بالعود حتى يفرغ من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma zai ce a yi ta kunna turare har sai an gama karatun hadisi.
قال غيره.
Waninsa ya ce,
ولم يكن يجلس على تلك المنصة إلا إذا حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ita wannan karagar in dai kaga imami a kanta to hadisi yake faɗa. Duk girman mas'alar ilimi ba zai zauna a kanta ba. Ya tana gefe zai zauna ku yi ta bayaninku. Amma idan kaga an sa ta to sunan Kamilu zati za a faɗa.
قال ابن أبي أويس.
Ibn Abi Uwaisin ya faɗa.
فقيل لمالك في ذلك.
Aka ce imami wannan tsari naka ya me marƙasa ne haka?
فقال: أحب أن أعظم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Ya ce ba abin da nake so, abin da nake nufi shine in girmama zancen annabi.
ولا أحدث به إلا على طهارة متمكنا.
Kuma sannan ba zan faɗi hadisin annabin ba sai akan tsarki ina cikin nutsuwa.
قال: وكان يكره أن يحدث في الطريق.
Ya ce, sannan makaruhi ne a gurinsa a yi maganar hadisi a hanya.
أو وهو قائم أو مستعجل.
Ko kuma ina tsaye i faɗi hadisin annabi, ko kuma ina cikin waɗansu ayyuka da gaggawa kuma kurin a ce ya faɗi hadisin annabi. Ya ce ba a gaggawa za a faɗi zancen annabi, sai ana nutse ba saurin da ake yi.
وقال: أحب أن أفهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Ya ce ai abin da nake nufi ne so nake in na faɗi zancen na shugaba a fahimta.
قال ديدار بن مرة:
Diraru ɗan Murrata ya ce,
كانوا يكرهون أن يحدثوا على غير وضوء.
ba ma Imamu Maliku ba, dukkanin wannan salafu magabata suna kyamar su faɗi hadisin annabi ba a lula.
ونهوه عن قتادة.
Misalin irin wannan daga Qatadatu.
وكان الأعمش إذا حدث هو على غير وضوء تيمم.
Shi kuwa a Amashi idan ya zo zai hadisin annabi sai ya ga ya nemi ruwan ma ya rasa, ya ce to ku tsaya in yi taimama tukunna.
قال عبد الله بن المبارك:
Abdullahi dan Mubarak ya ce,
كنت عند مالك وهو يحدثنا.
Taran ina gurin Imamu Maliku yana karanta mana hadisin annabi.
فلدغته أقرب 16 مرة.
Sai kunama ta dinga gasa masa cizo, da ta dinga saransa sai da ta sare shi sau 16.
هو يتغير لونه ويصفر.
Amma kawai launinsa muka ga ina canjawa, dafin ita kunamar ina ratsa jikinsa.
ولا يقطع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amma dai ba a ga alamar ya yanke maganar hadisin annabi ba ko sau ɗaya.
فلما فرغ من المجلس وتفرق عنه الناس.
Yayin da gama karatu mutane kowa ya tafi.
قلت له يا أبا عبد الله.
Ya Abu Abdullahi, ya imami, me ya faru?
لقد رأيت منك اليوم عجبا.
Yace wani mamaki na dinga gani a gare ka.
قال نعم.
Yace ƙwarai.
إنما صبرت إجلالا لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace ai ba dama in yi magana ko kuma in ɗaga kafata ko in ce ga zafin kunama, saboda zancen annabi nake faɗa. Ƙarfin maganar annabi ta fi tsarin kunamar a gurina. Da ka ji fa malam.
قال ابن مهدي.
Dan Mahadi ya ce,
مشيت يوما مع مالك إلى العقيق.
Wata rana na tafi tare da Imamu Maliku zuwa Aqiq.
فسألته عن حديث.
To muna tafi sai na tambayi Imamu, na ce da shi hadisin annabi kaza ina tambaya a kansa.
فانتهرني.
Sai daka mun tsawa.
وقال لي.
Sai ya ce da ni,
كنت في عيني أجل من أن تسأل عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نمشي.
Ya ce a idona kana da mutuncin da ina ganin ka, ai ka fi ƙarfin ka tambaya hadisin annabi muna tafiya. Ina ganin ka da hankali. Ana tafa kurin ka faɗi hadisin annabi. Sai an zauna tukunna. To.
وسأله جرير بن عبد الحميد القاضي عن حديث.
Jariru ɗan Abdulhamid al-Qadi ya tambaye shi kan wani hadisi.
وهو قائم.
Yana tsaye.
فأمر بحبسه.
Sai imamu ya ce aje a kulle shi.
نعم. فقيل له إنه قاض.
Aka ce ya imam, ka ce babban mutum ne fa, alƙali ne guda fa, ka ce aje a kulle shi?
قال.
Ya ce,
القاضي أحق من أدب.
Ya ce na gode Allah ma gwandama da ya sa alƙalin ne. Ke alƙalin ai shi cancanta mar haka dama. Kana hukunci ka zo ka tambayi hadisin annabi akan wannan hanyar?
وذكر أن هشام بن الغازي سأل مالكا عن حديث وهو واقف.
An tambayi shi wannan Hisham ibn al-Gazi, ya tambayi Imamu Malik wani hadisi yana tsaye.
فضربه 20 سوطا.
Imamu ya ce da almajiransa ku kama shi. Ina tsaye ka tambaye ni hadisin annabi? A ɗauko bulala, aka yi masa bulala 20.
ثم أشفق عليه.
To imamu ana dukansa sai ya tausaya masa.
فحدثه 20 حديثا.
Ya ce to kaga dalilin da yasa na sa ima bulala 20 ɗin nan, ba kai ladabi akan hadisin manzon Allah ba. Yasa na sa aka yi ma bulala 20, amma na ji tausayin ka. Yanzu saboda bulala 20 ɗin da na sa aka yi ma, to zauna in biya ma hadisan annabi guda 20. Sai zauna.
فقال هشام.
Sai shi Hishamu ya ce,
ودرت لو زادني سيادا ويزيدني حديثا.
Da yake shi ma rijalu ne, ya ce ina ma imami ka sa a kuma zane na ayyamin bulala 50 kuma ka ƙaran hadisi guda 50. Kaji fa. To da wani ne ai hanyar ma ba zai ƙara bi ba, saboda nafsu ta yi ƙarfi. Shi ko sai ya ce so nake ma imamin ya sa a kuma min bulala, ya ƙara min wasu hadisan adadin bulalar da aka yi.
ومن برسول الله لم يخش المدى تولى رسول الله أمري فلم يزل.